Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Modibbo, noy?
Jam.
Jam jam.
Alhamdulillah.
Ya gwana?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ana ta aiki?
To alhamdulillah.
To masha Allah. To ya damuna?
To alhamdulillah.
To alhamdulillah, masha Allah. To sai fa haƙuri da mu fa.
Haka ne.
Sai haƙuri da mu, ka san yanayin abubuwa yanda suke zuwa. Haka Allah ke kaddartawa, amma sai ana haƙuri da juna.
Haka ne. A ka'ida, matsayinka na musulmi makiyayi ni kuma a matsayina na musulmi manomi. Addininmu yana da ta cewa akan nomanka, nomana da kuma kiwonka. Kuskure ne babba a samu cewa makiyaya da manoma suna yin wani alhali. Duk rigimar da ake, ana rigima ne akan wani abu na al'amarin duniya. Wanda kuma dukkanin rigima da za ta biyo baya akan dukiya ta ce, gona ta ko kuma dabbobinka.
Haka ne.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana ya za mu magance wannan matsalar.
Sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah.
Akwai hadisin Bara bin Azib wanda taguwa ce ta shiga gona wasu bayan Allah ta bata wannan gonar. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi warware musu matsala, sai warware ta ta siffar da ba su da abin ya faru a zamanin su ba. Har mu ma yanzu yana warware a gare mu.
Masha Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci gami da masu gona, su za su kula da gonarsu da rana.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.
Domin galibin manomi yana zuwa gona da rana.
Haka ne.
Amma kwana kuma a gida ake kwana.
Eh, haka ne.
Sannan kuma ku masu dabbobi, sai yanke hukunci akan cewa lalle lalle ku kula da dabbobinku da daddare. Wannan shine abin da shari'a ta yanke. Idan za mu bi wannan, babu wani abu da addinin mu bai kawo mana wanda za a iya warware matsalar shi ba. Akwai hanyoyi da dama, wannan kaɗan ne daga cikin wanda muka zana ma, wanda yake matsala ce ta faru sama da shekara 1400 annabi ya magance ta.
Masha Allah. Allahu akbar. Dama an daɗe ana wannan rigiman kenan.
An jima ana yi ai, ba za a taɓa zama ba tare da an yi noma ko an yi kiwo ba.
Gaskiya ne.
Da noma da makiyayi.
Modibo. Dole.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kowa an ba shi haƙƙin shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, Modibo.
Masu dabbobi su kula da dabbobinsu da daddare.
To Modibo.
Manomi shi kuma ya kula da gonar shi da rana. Domin ai ba a kwana a gona.
Masha Allah. Haka ne, haka ne.
Kenan mutum ya kare noman shi sai ya koma gida. To bai kamata bayan ya noma za a kasance an yi wannan ba.
Haka ne, Modibo. To Modibo, kaga yanzu kamar wannan gwana da ana yi, ana ta ƙoƙari a ga an daina faɗan nan, ana rigiman nan. Kaga mu dabbobi dole sai sun ci abinci. To inda ku da kuka yi boko za ku gaya ma gwamnati ta taimaka mana da yadda za mu dinga samun gonakin da za mu dinga ciyawa, ana ba mu maganin dabbobi, ana ɗaukan yaran mu ana kaiwa makaranta suna karatu, ko kuma a dinga turo mana malamin dabbobi da malamin mutane su zo suna muna karatu a daji, kuma dabbobinmu suna samun magani, ana shuka mana ciyawan nan, kaga ba za mu taɓa kayan mutane ba. To amma kaga da daddaren nan mun zo wuce sai mu ga ko ba kwanan dabbobinmu, ka san dabba ba hankali, sai ta shiga gwanan mutane.
Haka ne.
To yanzu malam, kaga ka yi bayani cewa kenan ya zama wajibi ga dabbobinmu kenan mu kiyaye su kada su yi muku barna, saboda na fahimce ka kamar Allah baya so a yi zalunci mutane.
Allah baya so a zalunci mutane, kuma ba a so ku kuma dabbobin ku su shiga yunwa. Idan kafin gwamnati ta yi wannan, galiban za ka samu a ƙasashe akwai wani abu da ake cewa burtali.
Ya, haka ne, haka ne.
Suke kiwo.
Inda wannan mai gari ya sayar ma mutane ina. To kaga malam, ga gwara da kai wannan magana. Dabbobin mu suna bi wannan burtali, sai an zo an sai da burtali malam. An ji an yi gona a wajen, kaga ba za mu ji daɗi ba.
Wannan a shari'ance baya zama hujja da za ta ba da damar ɗan adam ya ci gonar wani, saboda ana iya zuwa nesa a yi kiwo, sannan mutum yana iya ɗaukan wasu ɓangare na dabbobin shi ya sayar domin ya sayo ciyawa ko dusa domin sauran dabbobin su su ci.
Tunda dabbobin namu ne.
Na yawwa, haka.
Sai mu cire kuɗi yanzu mu sayo dusa ko ciyawa sai mu je.
Sai a kula da su.
To yanzu Modibo, Idan kun gama aikin gonanku, kaga kuna dan barin kara-kara a gonan nan.
Kuma nesa sai a tafi nesa yi.
To yanzu kai tunda kai malami ne, Modibo ne, ya halatta mu sa dabbobi namu su ci wannan karan naku?
Idan mutum ya riga ya hudda, galiban shugabanni ko in ce sarakuna suna ware lokacin da ake yin kala ko a yanke dabbobi. To wannan mutum idan ya shiga bai zama laifi ba. Tunda an riga an bari ne. Ai abinda mutum ya nomi yake wannan, akwai lokaci da ake sa na sakin gona. To daga an saki gona a wannan lokacin, duk ɓannar da ta biyo baya ba fata ake ba. Shi mai gona inda yana da buƙata zai cire kayan shi kafin wannan lokaci.
To kaga Modibo, ana samun mutane masu fahimta irin naku, mu za mu yi sauƙin kai, za mu yi saurare ku tunda ku Allah ya ba ku karatu, ya ba ku ilimi. Amma kaga ba a zuwa na koya mana nan, ko da ke mu ma dai da laifin mu da ba ma shiga cikin birni muna neman ilimi. To amma in kun kawo mana malami yana kula da dabbobin mu, kuma ana koya mana karatun addinin nan.
Insha Allah.
'Ya'yanmu ba za su yi ta'addanci ba.
Insha Allah.
Mu ma ba za mu yi ta'addanci ba. Za mu zama mutanen kirki kamar da ake so kowa ya zama.
Insha Allah.
Amma Modibo, na ji daɗin wannan mangana da kai muna, kuma in Allah da mu ma alƙawari za mu tara mutanen mu manya-manya na daji, mu gaya musu a daina shiga haƙƙin mutane, Allah baya so.
To Allah ba mu
Wannan karatu da kai mana, Modibo, mun gode.
Babu komai.
Mun gode jam.
Babu komai.
A jam jam. To masha Allah Modibo, Allah kiyaye hanya. Masha Allah. Kaga irin wannan karatu yana da kyau, Modibo. Za mu tara su mu musu bayani.
Kam.